Gwamnatin jihar Legas ta rusa masallatai sama da 40 da shaguna kimanin 3,000 a kasuwar Alabar Rago, wadda mutanen Arewa suka kafa sama da shekaru 50. 'Yan Arewa a kasuwar Alabar Rago, shahararriyar kasuwar 'yan Arewa a jihar Legas, sun roƙi gwamnatin jihar ta biya su diya kan asarar da suka yi sakamakon rushe kasuwar da gwamnatin ta yi. Sun bayyana cewa asarar da suka tafka ta haura naira biliyan 20 bayan gwamnatin Legas ta rusa masallatai sama da 40 da shaguna kimanin 3,000 a kasuwar wadda suka kafa shekaru 45 da suka gabata. A karo na biyu a 'yan kwanakin nan, mahukunta a jihar ta Legas suka rushe sassa da dama na kasuwar wadda ta yi fice da kasuwancin kayan abinci da dabbobi da karafa da sauran kayan masarufi, wacce Hausawa suka kafa a shekarar 1979. A cikin watan Mayun shekara ta 2024, jami'an hukumar 'yan sandan jihar Legas sun mamaye kasuwar, inda suka ce an gudanar da aikin ne domin kawar da baragurbi a kasuwar. A ranar Lahadi makon jiya, 17 ga watan Agustan nan da muke ciki, kuma aka fara rusau na baba nan a kasuwar, lamarin da ya ci gaba har zuwa ranar Larabar 20 ga watan Agustan da muke ciki, inda dubban 'yan kasuwa suka rasa matsugunansu. Alhaji Adamu Katagum, wazirin sarkin Alabar Rago, ya shaidawa manema labarai cewa sama da shaguna 3,000 ne aka rushe, ciki har da masallatai 40, inda ya kiyasta cewa asarar da 'yan kasuwar suka yi ya haura naira biliyan 20. Ya ce 'yan Arewa ne suka kafa kasuwar tun lokacin da wajen yake jeji ne da kuzuzzubai, inda suka zuba jari mai yawa don bunƙasa ta. A wancan lokacin wannan wurin ya kasance da kurmi da fadama, babu hanyar sadarwa. 'Yan kasuwa Hausawa ne suka bunƙasa ta da albarkatunsu da kuma kuɗin shigarsu tsawon shekaru da dama. Gwamnati bata taɓa kashe ko sisin kwabo ɗaya ba a nan. Duk da haka muna biyan haraji da haƙƙin gwamnati a kowane mataki, sai suka zo suka rushe abin da muka yi ta yi tsawon shekaru 50 muna ginawa ba tare da bin ƙa'ida ba. Wannan babbar asara ce ga mu 'yan Arewa da ke ƙoƙarin samun abin dogaro da kai a nan, in ji Katagum. Ya kuma bayyana takaicinsa, inda ya ce, "Mun shafe sama da shekaru 50 muna gina wannan kasuwar, muna shan wahala wajen kafa sana'o'inmu a nan, kuma rana guda suka rusa komai ba tare da gargaɗi ba. Mun ƙirga akalla masallatai 40 da aka lalata." Wani da abin ya shafa, Alhaji Muhammad Rabi'u 'Yan Masara, ya koka da abin da ya bayyana a matsayin rashin adalci, duk da irin gudunmuwar da 'yan kasuwa ke bayarwa wajen bunƙasa tattalin arzikin jihar ta Legas. Ya ƙara da cewa al'ummar yankin sun goyi bayan jam'iyya mai mulki a Legas tun a shekarar 1999, kuma ya ce wannan ba hanya ce da ta dace ba don saka musu da biyayyar da suka yi. "Mu 'yan Najeriya ne, kuma Legas wani ɓangare ne na Najeriya. Muna da 'yancin kasancewa a nan inda muka zauna muna fatauci tun lokacin da ba komai sai fadama. Mu ba zaune muke a matsugunan da ba bisa ka'ida ba ne. Ƙaddarorinmu suna da takardun doka, kuma muna biyan duk harajin da ake buƙata. Duk da haka mun tashi ne a safiyar ranar Litinin sai muka yi taho mu gama da 'yan sanda ɗauke da makamai waɗanda suka yi rakiya ga waɗanda suka rusa muna dukiyoyinmu da rayuwarmu, suka ruguje su cikin kyaftawa da bismillah," in ji Rabi'u a cikin wata murya mai cike da damuwa. Kawo yanzu dai 'yan kasuwar na ci gaba da kasuwanci a yashe cikin rana da ɗari, yayin da ruwan sama ke bugun su a lokacin da ya sauka. Zuwa lokacin hada wannan rahoton, gwamnatin jihar ta Legas bata fitar da wata sanarwa ba game da aikin na rusau da ake yi a ɗaya daga cikin kasuwannin jihar da ke tara jama'ar Arewa, kuma kasuwa mafi yawan jama'ar Arewa a jihar ta Legas. Ƙarshen rahoton kenan.